Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Mai magana Al'aminu Ali, ɗan talaka ikon Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ranar Juma'a, rana ce mai albarka wacce manzon tsira farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umman shi ya kamata mu yawaita yi mishi salati a wannan rana, saboda salatin mu yana zuwa a gare shi. Don haka bari ni ma in ƙara faɗa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah, muna fatan ‘yan uwa abokan arziki masu bibiyar wannan channel tamu ta Al'amin Ali TV a saman YouTube, da fatan kowa ya yi sallah lafiya ta Juma'a, Allah ya ba da lada, Allah kuma ya karɓi addu'a. Masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna 29 ga watan Agusta shekara ta 2025. Ga labaran da za mu tattaunawa da su insha Allahu ta'ala. Labarinmu na farko da za mu farawa a kan shi, za ku ji cewa wannan doka da magajin gari na garin Yamai ya sa a cikin ƙasar Nijar, wannan doka fa a halin yanzu ta fara aiki gadan-gadan. Kuma wannan doka tana aiki ne ba sani ba sabo. Duk wanda ya taka wannan doka, to wannan doka tana biyowa ta kan shi ta hau. Dan idan muka lura da wannan hoton da kuke gani, za ku ga mota ce ta Nigelec ta gidan wuta ta taka doka, ga shi nan kuma an zo an gargame wannan tayan wannan mota. Amma abin da ya sa aka sa wannan doka, kafin a saka ta an yi kira da babban murya daga masu manyan motoci har masu ƙanana. Kowa ya san irin fitar da za shi da kuma irin garekin da za shi. Za ku ga wani sa'in mutane sun zo sun yi mal gare, sun gare motoci inda bai kamata a gare su ba. Wannan dalilin shi yake sa sai ka ga cunkoso yana yawa, ana yawan samun go-slow a cikin gari. Ko a irin waɗanda muke zaune a cikin ƙasashe na Larabawa, misali, za ka ga idan akwai shago babba a kan wani titi wanda titin nan ya ɗan matse, to za ka ga motoci in dai ana sa su kan wannan hanyar suna tsaya, to za ka ga ana yawan samun go-slow a wurin nan. To ƙarƙashin wannan tsarin ne magajin gari na Yamai ya sa wannan doka cewa duk motar da aka kama ta da laifin ta yi gare ba bisa ƙa'ida ba, to za a ƙargame wannan motan. Kuma bugu da ƙari, ba wai za a ƙargame ka kaɗai ne ba a riƙe motanka, a'a, za a riƙe wannan motan sai ka zo ka biya kuɗin da suka kai sefa jika 75. Wannan taran dole sai ka biya ta tukunna, sannan za a sakan maka motarka ka ɗauke ta. Wasu mutane da dama na ganin cewa wannan dokan ta yi muni ta kuma yi tsada da yawa sakamakon halin da ƙasar take a ciki da kuma halin da mutane suke a ciki, da cewa ana dai ta fafutuka ne, to wannan dokan ta yi tsada. Wani wataƙila taxi yake yi, taksin ma motar ba tashi bace ba, amma zai ɗauka ya je yana ɗan aikin shi, kuma ya tai ya yi gare ba daidai ba, daga sauka sayan wani abu kuma a riƙe mai mota sai ya biya jika 75. Wasu na ganin cewa wannan tsarin gaskiya ya yi tsada sosai, da dai za a ɗan taimaka ma mutane a rage musu, wataƙila abin talakawa ba za su yi ƙorafi sosai ba, za su yi magana a kai ba. Amma kuma a ɗaya ɓangaren wasu da dama sun yi murna da jin daɗi game da irin wannan tsari, saboda sun ce game da haka dole ne kowa ya mai da hankali da wurin da zai malgare da wurin da zai garen motar shi. Idan ka mai da hankali, dole ne ka kula da doka, ba za ka kawo mutane cunkoso ba. Amma idan tsarin bai yi tsada ba haka, to zai sa mutane su ɗauki abun ba komai ba, ba za su ɗauke shi da muhimmanci ba. Amma ku masu kallon mu da sauraron mu, mene ne ra'ayinku game da wannan doka? Sai ku rubuta mana ra'ayinku a cikin comment section. Amma fa wani hanzari ba gudu ba, akwai waɗansu da suke yaɗa irin wannan hoton da kuke gani, suna nuni da cewa ai wannan abun ba abu ne ba mai wahala, da ka ɗauki jika 75 ka biya kuɗin tara, to idan tayar taka ba za ta kai kuɗin jika 75 ba, gara ka jawo ma'aikaci mai gyara wanda ya iya kunce taya ya kunce wannan tayar, ka tai ka siyo wata sabuwar taya ka saka. To mene ne ra'ayinku game da irin wanga tsari? Za ku ji cewa ƙasar Nijar ta fitar da wasu sabbin jami'an tsaro na ƙasa wajen kimanin mutum 314. Waɗannan jami'ai na musamman ne waɗanda Nijar ta ba su horo, wanda horon da aka ba su ya kai kimanin tsawon wata 22 ana ba su horo ɓangaren harka ta tsaro, ɓangaren harka na harbi, duk wani horo da ya kamata a ce an ba soji, to an riga da an ba waɗannan jami'ai tsaro. Ga su nan an fiddo su waɗannan Sabin fitowa ne, za a kuma miƙa su cikin aiki gadan-gadan domin ba ƙasar Nijar tsaro da duk wata gudunmuwa. Kuma waɗannan jami'an da kuke gani, akwai harkokin fasaha, ba harkar riƙe bindiga kaɗai ba ne ba, akwai abubuwa da dama na ci gaba waɗanda aka koya musu, waɗanda za su ringa yi a cikin ƙasarmu ta Nijar, ƙasa mai albarka. Idan muka yi waiwaye baya ko kuma muka diba ƙarfi na ƙasa, muna daga cikin ƙasashe waɗanda har yanzu muna nan a matsayin marasa ƙarfi, saboda duk ƙasar da aka tsere mata da yawan soji, to ƙasar nan fa sai a hankali, duk kuɗinta, duk tasirinta, idan aka wuce maka da yawan soji, to gaskiya akwai ƙura. A halin yanzu mun lura da cewa jami'an tsaro na ƙasarmu ta Nijar, ko mu ce waɗanga hukumomi namu da Allah ya kawo mana, suna ta ƙoƙarin wajen mai da hankali na ganin cewa suna ta horar da yayunmu, ƙannenmu, ubannenmu, ana ta ba su horo domin a sa su a cikin wannan aiki na tsaron ƙasa. Saboda idan muka yi la'akari da cewa a halin yanzu ƙasarmu ta Nijar babu abin da ya fi tada mata da hankali kamar harkokin waɗannan terrorism, 'yan ta'adda masu babura da sauransu suke shiga cikin gari suna kashe-kashen mutane da sauransu. To idan ƙasarmu ta wadatu da yawan jami'an tsaro, suka yi wadatu sosai, to za ka ga irin waɗannan abubuwa na rashin gaskiya ba a samun damar yin su. Saboda me? Mu jami'an tsaronmu na ƙasarmu ta Nijar muna da imani na musamman a kansu da cewa ba jami'ai ne ba masu cin hanci da rashawa da sauransu. Saboda za ka ga akwai ƙasashe da dama waɗanda suna da yawan sojawa, ko a cikin maƙwabtanmu idan muka duba, suna da yawan jami'an tsaro na ƙasa, amma saboda mummunar aƙida ta cin hanci da rashawa ya sa har yanzu waɗannan ƙasashen tsaro ya musu kaɗan, ya musu illa, ba su da tsaro. To muna fatan Allah ya kawo musu sauyi a cikin ƙasarsu. Mu ma ƙasarmu ta Nijar, ƙasa mai albarka, Allah ya ƙara kawo mata sauyi da kuma ci gaba mai ƙara ɗorewa. A ɗaya ɓangaren kuma za ku ji cewa ɓangare na abin da ya shafi cimaka a cikin ƙasarmu ta Nijar sai ƙara ci gaba da nasara ake samu. Duk da shekarun baya da suka wuce, a lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasarmu ta Nijar, an so a ƙuntata wa talakawa, an so a ƙuntata ma ƙasar Nijar gaba ɗaya, ɓangaren cimaka, ɓangaren magani da dai sauran abubuwa da dama. Amma alhamdulillah ala kulli halin, a ƙarƙashin jagoranci na waɗanga hukumomi namu masu adalci, yau a halin yanzu duk wata cimaka da ka sani a cikin ƙasar Nijar, kuɗinta yana nan yana ragewa. Yanda mai kuɗi zai zuwa ya sayi buhun shinkafa, haka talaka zai iya taya shi ma ya je ya sayi. A cikin wannan bayanin jama'a, za mu ɗan yi dogon tsokaci wanda ya kamata hankali na 'yan uwanmu ya ƙara karkata ya dawo. Ku sani cewa duk ƙasar da aka tsere mata da harka na cimaka, a ce sai a ƙasashe na waje ake zuwa ana kawo ma wannan ƙasa taimako na abinci, na kaza na kaza, to wannan ƙasa fa tana baya. Saboda a duk lokacin da ta samu wata matsala da wata maƙwabciyar ƙasa wacce ake shigo mata da wannan cimaka, to za ka ga cewa wannan ƙasan fa ta fara samun matsala da gwamnati, tsakanin talakawa, kowa da kowa rikici za ka ga ya fara ɓullowa. Amma a duk aka ce maka a cikin wannan ƙasa su da kansu suna ci da kansu, su da kansu suna noma wa kansu, to za ka ga arziki na abinci dai to sai dai a ɗauka a kai ma wata ƙasa. Shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani, a cikin wannan watan da ya wuce, watan 8, 3 gare shi da aka yi wannan harkoki na batun dashe-dashe da sauransu, ya yi bayani a taƙaice a cikin gidan talabijin na ƙasar Nijar, inda yake bayani da cewa suna fatan nan zuwa da wani lokaci Nijar ba wai ta zauna ta ci da kanta ba, a'a, abinci ma ita ma sai ta ɗauka ta kai wata ƙasa ta saida. Kuma ga shi nan muna ganin waɗannan abubuwa suna ta kankama. A halin yanzu dai buhun shinkafa a cikin ƙasar Nijar ya dawo jaka 11, shi kuma da buhu na gero abin da ake saida shi jaka 27, ga buhun masara nan. Duk wata cimaka da ka sani a cikin ƙasar Nijar tana ga samun sauƙi, tana ragewa. Saboda me yasa? Saboda 'yan Nijar an fara maido da hankali da cewa ƙasa ita ce za ta ci da kanta. An hana a ɗauki abinci, wasu ƙasashe suna zowa suna mana wayo, suna saye abincinmu, ko kuma masu kuɗi su saye abincin talakawa a lokacin da aka yi noma, su killace shi su ɓoye. Ba za su bari abincin nan ba a sako shi sai an gane cewa mutane sun fara buƙatar abinci, sai a fito da shi a sa mai tsada. Idan ba ku manta ba, da shinkafa ta taɓa kaiwa har wajen jaka goma sha nawa, tana kwararen jaka 18, wajen jaka ma 20 ma.
Amma dai ƙasa ƙasa, sannu sannu tana dawowa jika 13, jika kaza. Yanzu shinkafa jika 11 ake samun ta. Yadda mai kuɗi zai iya zuwa ya sayi buhun shinkafa ya ci da shi da iyalin shi, to haka talakawa su ma za su iya zuwa. Don haka masu kallon mu da sauraron mu, bisa wannan muke kira da babban murya zuwa ga 'yan ƙasarmu 'yan Nijar masu albarka, mu ƙara dagewa da mai da hankali wajen yin addu'a Allah ya kawo ma ƙasarmu Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Saboda kwanciyar hankali na ƙasarmu ta Nijar shine kwanciyar hankalinmu. Duk inda muke, ko muna Nijar ko ba a Nijar muke ba, to ba mu da wata ƙasa wacce ta fi mana Nijar. Komi daren daɗewa za mu dawowa gida. Don haka mu ci gaba da yin addu'a ga waɗannan mutanen, mu ci gaba da fitowa muna nuna abubuwansu na kirki, muna yaba musu. Bisa wannan za ka ga suna ƙara samun ƙwarin gwiwa na kowane lokaci suna zaƙulo mana abubuwa waɗanda za su kawo mana ci gaba a cikin ƙasarmu ta Nijar, ƙasa mai albarka. Duka duka dai masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu mai albarka. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon? Muna fatan Allah ya ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a kowane lokaci. Vive le Niger, vive la CNSP, vive l'Alliance des États du Sahel Mali, Niger, Burkina Faso. Mai magana Al'aminu Ali, ɗan talaka ikon Allah, amanan Baba Cani. Kada ku manta masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da danna like da rubuta ra'ayoyinku a cikin comment section, ku ci gaba da yin following ɗin wannan tashar tamu, ma'ana subscribe da danna alamar ƙararrawar sanarwa, kuma ku riga tura wannan bidiyoyin namu group group na WhatsApp domin 'yan uwa su ji su ƙaru da abubuwan da muke zuwa muna kawo. Ahla tahiyya likum, rabbi yahfazkum jami'an, ya'tikum as-sihha wal afiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Nagode.